Da ikirarin da gwamnatin ƙasar ta yi cewa ta janye tallafin man fetur. Bincike na nuna cewa ta sake mayar da shi amma a fakaice. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayya ta kashe fiye da naira biliyan 160 a watan Agustan da ya wuce don ɗorewar farashin litar man fetur akan naira 620, duk da tashin da farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya da kuma faɗuwar da darajar naira ke ƙara yi. Masana dai na zargin cewa gwamnati na biyan tallafin ne a ɓoye ganin matsin da al'umma ke ciki, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton na Ibrahim Isa.
A Najeriya, cijewar da farashin litar man fetur ya yi a wuri guda a daidai lokacin da farashin ɗanyen mai ke tashi a duniya ya sa wasu masana tattalin arziki suna ƙaulani game da gaskiyar janye tallafin mai da gwamnatin ta yi. Wani abu da ya ƙara ƙarfi ga zargin cewa gwamnati ta sake mayar da tallafin shine wasu rahotanni da ke bayyana alƙaluman kuɗaɗen da gwamnatin ta kashe a tsakanin nan don takawa farashin man fetur ɗin birki. Dr. Ahmed Adamu masanin tattalin arzikin man fetur ne a Jami'ar Nile da ke Abuja, wanda ya ce biri ya yi kama da mutum dangane da zargin komawa ruwa da gwamnatin ta yi.
Ɗanyen man fetur farashin shi a kasuwar duniya ya faura dala Amurka dala 90 a kowane ganga ɗaya. So wannan na gwada cewa man da za a saro ƙasashen waje dole zai ƙara tsada. So kuma kuɗin shigowa da mai zuwa Najeriya shi ma zai ƙara tsada. Kuma ga kullum ita dala ɗin tana ƙara tsada. So kaga duk shika-shikan da zai sa man fetur ya ƙara tsada a gidajen mai an cika shi. So amma kuma gwamnati tana tsoron kada kuma a ƙara farashin mai a gidajen mai yadda talauci yayi yawa, kuma a ce wai yanzu ana sayan man fetur a gidajen mai akan naira 617, wani wuri da 20, a ce kuma an kai shi fiye da haka, so 'yan Najeriya ba za su yadda ba. So wannan shine ya tilasta ma gwamnati ta dawo da shi wannan tallafi ɗin.
Tunda ita gwamnati bata ce ta dawo da tallafin nan ba, wannan ba kwa gani kamar zato ku masana kuke yi?
To, rahotanni sun nuna da an biya wannan adadin da ya kai naira biliyan 160 da wani abu wanda aka biya a watan Agusta. Ita gwamnati ai ba ta so ta ji kunya, ba a so a ce gwamnati ta gaza.
Sai dai kamfanin man Najeriya bai ce komai game da maganar dawo da tallafin ba. Amma dillalan mai waɗanda bisa al'ada su ake biya a tsarin tallafin sun ce ba tallafi gwamnati ke bayarwa ba. Alhaji Bashir Dan Malam shine shugaban ƙungiyar Arewa Oil and Gas Marketers Association a Rogma, wanda ya ce tashin farashin dala baya shafar kamfanin NNPCL da ke shigo da mai Najeriya kai tsaye, kamar yadda dillalan mai ke sayan dala a kasuwar bayan fage, don haka gwamnati haƙuri take yi da ƙaramar riba don turke farashin man.
Mu da muke cikin harkar mun san ba tallafi ba ne. Hukumar NNPC ɗin nan kowa ya san ita take da ɗanyen mai, kuma ana sai da shi da dala ne, kuma a ƙasashen waje ake sai da shi. Sannan shi wannan man daga ƙasashen waje ake sayo shi kuma da dala ake siyo shi. To wannan ɗan bambancin da ake samu, su dama dalar tasu ce. Kuma in ka lura suna siyan wannan man, su suna samun dala akan 776 naira. Mu kuma kaga muna samu kan kusan 1,000 yanzu. To kaga dole a samu bambanci. To wannan bambancin shine mutane suke ganin kaman cewa tallafi ne. Shi yasa zaka gani ai yanzu mun dogara da NNPC ɗin kanta. Zaka ga ita take ba da kusan kayan da ake sha a ƙasa, saboda 'yan kasuwa ba su da wannan dala.
To mecece makomar misali ku 'yan kasuwa kenan?
To shi yasa muke kira ga gwamnati ta buɗe ƙofa, mu ma 'yan kasuwa yanda aka yi waccan hanya a buɗa mana mu ma dalar nan mu dinga samun ta da sauƙi, domin dai al'umma ake wa. Domin idan aka ci gaba da haka komai kuma zai dawo kan NNPC ɗin. 'Yan kasuwa ma ba su dinga zuwa suna siyo wannan kayan ba, za su bar mata aikin 100%.
Sai dai a ɓangare guda masanin tattalin arzikin mai Dr. Ahmed Adamu ya ce bai yi mamakin waiwayen da gwamnati ta yi ba, wato ta koma da ba da tallafin man. Saboda kamar yadda ya ce gwamnatin tarayyar ta ci da zuci a baya, ta janye tallafin man fetur ɗin ba tare da cika wasu shika-shikai ba da za su hana wannan kwangaba bayan da ta yi, musamman ma ɗaukar matakan da za su rage buƙatar dala da faɗuwar darajar naira. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To masana harkokin tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da bayyana abubuwan da suke ganin ke haifar da ci gaban faduwar darajar naira a ƙasar.
Kayan canjin babu su kwata-kwata. Duk wannan tsadar da kake gina tana yi ba wani abu ba ne ya jawo haka, rashin kayan ne da kuma rashin tsari mai kyau daga ita gwamnati. Tunda ta sanar da cewar za ta haɗe farashi ya zama bai ɗaya, ba ta tafiyar da abin yadda ya kamata.
To za a ji wannan a cikin shirinmu na hantsi, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.